Fito maza, ku fito, ku fito, muna da mata da yawa suna buƙata aure. Dan Allah, ga mai hali, Allah sa ku fito. Ina nan ina jiran ku. Da Allah ku tuntuɓe ni a wannan lambar. Duk mai son aure, mace ta gari, kai ma ka zama na gari. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu a lambar da muke bayarwa. Allah shi datar da mu. Kwana biyu ba mu taɓo ku ba, mabukata. To, abin da ya sa dole ne aka ce wai ana sara ana duban bakin gatari. Shi wannan aiki da muke aiki ne na Allah, kuma ba buƙatar mu wani a duniya ya biya mu ba. La nuridu minkum jaza'an wala shukur. Mu muna neman Allah ya yarda da al'amarin. So in Allah ya yarda da al'amarin, to mu mun yi ta. Maganar aure, haɗa auratayya. Kwana biyu kun ji na yi shiru, duk da akwai wasu irin matsaloli da aka samu can da nan, amma ba shi yake nuna cewa ba za mu ci gaba da abin da muke ba. Alhamdulillah, tunda wato nasarorin da ake samu sun fi rashin nasara. Kuma dama dole ne idan za ka yi aiki irin wannan, musamman wanda ya shafi jinsin mata da maza, to sai ka yi haƙuri na ɗaya kenan, kuma sai ka fuskanci jarabawoyi, za kuma ka ji abin da bai kamata ka ji ba, za ka ga abin da bai kamata ka gani ba, domin ka ɗauko wani aiki ne ka ce za ka yi, wanda wannan aiki mai girma ne. Alhamdulillah, ko a wancan sati da ya gabata, Allah ya taimake mu cikin ikonsa da nasararsa, mun samu mun ƙulla wani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba su zaman lafiya, ya sa albarka a cikin auren, ya kauda musu shedan da shedaniya, shedan da shedaniya. Ita shedaniya tana nan tana bi gida-gida da jakarta, da yana da za ta yi takalmanta da jakarta, sai ta fara abin da ba a sa ta ba, labaran da ba a tambaye ta ba. Gidan rediyo mai zaman kanshi kenan. Allah ya raba mu da irinsu. Su sun ƙi zaman auren, amma shiga suke gidan matan aure suna musu mummunar huɗuba wadda aka rubuta ta daga fadar shaidan. Allah ya mana tsari daga sharrin ku, ya kare mu daga irin ku. Ke ma ki roki Allah ya kare ki daga sharrin shedaniya mace wadda take bi gida gida. Sai abu na gaba, mun samu ƙarin masu son aure da dama da dama. Maza ku fito, ku yi haƙuri ku fito. Amma matan nan wa'azi yanzu sun fara gane wa'azi, wa'azi ya fara shiga su. Ba dole sai mai kuɗi ba, ba dole sai mai kaza ba, inda yana da rufin asirin da zai aure ki, ya aje ki, a ciyar da ke. Yanzu matan duk sun gane. Alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi sun faɗaka sosai. Su da kansu suke faɗa, su ce malam ba sai mai wani abu wanda ta ce min wallahi ita za ta biya sadaki. Karka ta ce za a biya sadaki ka rugo ta gudu. A ai tana da abin gabe ake nufi, tana da tsare-tsarenta. Eh, wannan wata magana ce ni da ita da kuma wani da aka ɗan sami kilashin, ya kawo cewa shi yanzu akwai makan gurin zama da komai, alhamdulillah, akwai da abin da yake jira ne wanda in yi ansa zai ba da sadaki. Ta ce kai malaka gamar zan ba da sadakin wallahi. Allahu akbar. Allah ya karo mana irin su da yawa. To muna da bukatan maza ku fito, mata suna ta fitowa. Dama mun gaya muku, wallahi tallahi mata sun yi yawa, kuma wallahi mata neman aure suke. Ku fito, ba ƙarya, ba yaudara, ba kai kai inda Allah bai kai ka ba. Tsaya a matsayinka, ka samu akarami zai haɗa ka da daidai kai.
Daidai samunka, kuma ku yi soyayya ku, ku zauna lafiya in Allah ya yarda. Dama in ka je ka ɗauko ma abin da ya fi ƙarfinka, kai ka sani. Daidai ruwa daidai tsaki, daidai ruwa daidai tsaki. Ba ki da kitsan, ba ki da gashin wancan, ba za ki ce za ki kitsan wancan. Ke ma haka, in dai yana zai ciyar da ke, zai baki gurin zama daidai gwargwado, kuma a ci gaba da rayuwa. Wallahi tallahi duk wannan ɗabi'un da ba Allah ya saukar da su ba, wallahi mu rage su, za mu samu zaman lafiya, za mu samu mu ta aurar da 'ya'yanmu. Wannan akwati akwatin ai ta sai an yi kaza. Ku kuma iyaye, bakar ku ɗaukan ma kanku dole sai an mata arusi, sai an mata waye. A yi abin da ya samu, a yi aure, albarka ake so, a yi auren sunna. Idan kuka aurar da ita gare shi, in dai mutumin arziki ne wanda ya fito gidan mutunci, wallahi wasu abubuwan ma in ya fita shi zai mata da kanta. Kayan da kuke tunanin za ku jibgo mata, shi da kanshi shi zai yi. Nawa aka yi? Ke mai jina, ke kin san abin da nake faɗa gaskiya ne. A unguwarku ko a gidanku ko a layinku kin san akwai wanda aka auro daga ita sai katifa, ba kujeru, ba kaza. Allah ya yi ma mijin arziki, ya rufa ma asiri, kuma ya yi mata. Ko ita tana cikin gidan tana sana'a ta, Allah ya sa mata albarka, ta yi. Nawa aka yi? Ke kin sani wallahi, kai ma ka sani wallahi, ni ma na sani. To mu tsara auren mu cikin daraja, cikin mutunci, cikin sunna. Ku fito maza, ku fito, ku fito, muna da mata da yawa suna buƙata aure. Dan Allah, ga mai hali, Allah sa ku fito. Ina nan ina jiran ku. Da Allah ku tuntuɓe ni a wannan lambar. Duk mai son aure, mace ta gari, kai ma ka zama na gari. Akarami na ku kar ka manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.